همزه ونفخه ونفثه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci Masjidul Muhajirin, inda muka saba haɗuwa domin karatu cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Muna karatu a cikin Suratul An'am. Mun tsaya karatun da ya gabata aya ta 18. Za mu tashi aya ta 19 a Suratul An'am. Zai zama darasi na uku a cikin wannan sura. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله. شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Kace da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyu shay'in akbaru shahada, wane abu ne mafi girman shaida a bisa isar da saƙonsa, a bisa tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne, la ma'budu bi haqqin illa Allah. Kuma wane abu ne mafi girman shaida da yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne? Qulillah, kace shine Allah. Allah ya shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon sa ne. Allah ya shaida Alqur'ani gaskiya ne, kuma lalle ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Shahidun baini wa bainakum. Allah shaida ne tsakanina da tsakaninku. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala shine shaida wanda ya tabbatar ni manzo ne, Allah shi ya aiko ni, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ba abun bautawa da gaskiya sai shi kadai.
Shine mafi girman shaida. Wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi, kuma an yi wahayin wannan alqur'ani zuwa gare ni, liunzirakum bihi, don in gargade ku da shi. Wa man balagha, da duk wanda qur'ani ya je masa, to ya zama gargaɗi gare shi. Da duk wanda alqur'ani ya je masa, wajibi ne ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ma'anan bayaninsa cewa babu wani wanda alqur'ani ko kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je zuwa gare shi, ko ba Yahude ko ba Nasare, sannan ya ƙi imani da shi har ya mutu, face ya shiga wuta. Don haka ashe saƙon alƙur'ani shine saƙo ga al'umman ƙarshe wadda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Don haka Allah ya ce ka gaya musu, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, lalle an yi wahayin wannan alqur'ani zuwa gare ni, li unzirakum bihi, don na yi gargaɗi gare ku da shi, ma'ana don na gargaɗe ku da shi. Wa man balagha, da duk wanda alqur'ani din ya iso masa, to gargaɗi ne gare shi kuma wajibi ya yi imani da shi. A innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, shin ku kuna shaidawa ne tabbas cewa akwai wani abun bauta daban tare da Allah? Akwai wata shaida da kuke da shi? Akwai wani dalili, hujja da yake tabbatar muku cewa tare da Allah akwai wani abun bauta daban? Qul la ashhad, kace ni kam ban taɓa shaida wannan ba. Abun da na sani shine Allah kaɗai shine abun bauta. Qul, kace, innama huwa ilahun wahid, ku sani cewa shi Allah shine abun bauta guda ɗaya. Wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma lallai ni na barranta mimma tushrikuna, da abun da kuke hada Allah da su cikin bauta, ni na barranta. Wannan kalma ne ta tauhidi a dunkule a cikin wannan aya, wanda yake tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wataala, da tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, tabbatar da cewa Alqur'ani wahayi ne daga Allah zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Alqur'ani gaskiya ne. Sannan an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne don ya gargaɗi mutane, kuma wannan Alqur'ani din shine saƙon da aka aiko shi da shi. Sannan babu wani a doron ƙasa da yake iya shaida cewa akwai wani abun bauta tare da Allah. Idan mutum ya yi ƙage kawai ya faɗa, amma dalili, hujja sauƙaƙƙe daga Allah babu shi. Duk abin da Allah ya saukar tun daga fara duniya har ta ƙare, ba abin da yake tabbatarwa illa kaɗaitakar Allah. Babu inda ake da koda kokontun cewa Allah ya bayyana akwai wani abun bauta tare da shi. Allah subhanahu wataala yana cewa qul law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasadata. Da a ce cikin sama da ƙasan nan, sama da ƙasa akwai wani abun bauta banda Allah, da tuni sama da ƙasa din sun wargaje. Don wani Allah zai ce ayi kaza, wani Allah ya ce a'a. To amma Allah shi kadai ne shi ke zartar da abun da yake so. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce qul innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikun. Kace shi Allah ku sani abun bauta ne guda ɗaya, kuma ni na barranta daga duk abun da kuke haɗawa da shi. Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum, sun san littafin sani kamar yadda suka san ‘'ya'yansu da suka haifa. Ana buga wannan misali ta yadda iyaye ke gane ‘'ya'yansu a cikin taron ‘'ya'ya yara dubbai. Idan mutum ya ga ɗansa, ya san wancan shine ɗansa, baya zuwa ya riƙe hannun kowa sai hannun ɗansa. Kamar misali, iyaye masu zuwa makaranta su ebo ‘'ya'yansu, za ga an tashi Ɗaruruwan yara suna fitowa, amma kowane yaro babansa bai zuwa gurin baban wani, kuma babu wani uba da yake ɗaukan ɗan wani ya manta ko bai gane cewa ba ɗansa ba ne. To yadda mutane suka san ‘ya'yansu, su Yahudu da Nasara sun san littafin Attaura da Linjila, kuma sun san sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da Linjila. Duk abin da yake na sifansa, na halitta da na ɗabi'u da na halayya da na manzanci da annabta, duk sai da Allah ya bayyana. Halittansa, tsayinsa, gashinsa, idonsa, bakinsa, duk sai da aka faɗa. Don a gane kawai in aka aiko shi a san shi ne kawai a yi imani da shi. Sannan ɗabi'unsa, garin da za a haife shi, hijiransa, inda zai koma, sifan garin da zai koma, duk wannan sai da aka faɗa. Ɗabi'unsa kafin a aiko shi, ɗabi'unsa bayan an aiko shi. Don haka ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Sun san littafin, sun san sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin kamar yadda suka san 'ya'yansu. Daga cikin malaman Yahudawa waɗanda lokacin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaro, da ana wulga da shi, Abu Talib yana tafiya da shi, zai je da shi ƙasar Sham, wanda ya ce masa kar ya wuce da shi ƙasar Sham, ai malami ne kawai na rahabaniyawa wanda ya ganinsa kawai yayi ya gane cewa wannan manzon ƙarshen zamani ne. Ya ƙara dubawa, ya duba alamomin da yake tabbatarwa, ya gane haka. Don haka sun karanta shi a littafi, don haka sun san shi sama kamar yadda suka san ‘ya'yansu. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Amma waɗanda suka yi asaran kansu, suka yi asaran rayuwarsu, fahum la yu'minun, su ba su yin imani da abun da Allah ya aiko na manzo sallallahu alaihi wasallam da abun da Allah ya saukar na Alqur'ani, ba sa imani. Wannan sun yi asarar rayuwarsu, abun da suka sani kuma suka ƙi su yi imani da shi. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kadzaba bi ayati, ay la ahada azlam, babu wanda ya kai wannan zalunci shiwa wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ga Allah, aw kazzaba bi ayati, ko kuma ayoyin Allah suka zo masa amma ya ƙaryata su, babu wanda ya kai shi zalunci. Saboda ƙirƙiran ƙarya a jingina ga Allah iyakan zalunci kenan. Wasu sun ƙirƙiri ababen bauta koma bayan Allah, sun jingina sun mai da su ababen bauta, suka ɗau haƙƙin Allah suka ba su. Haka waɗannan sun yi zalunci, babu wanda ya kai su ma zalunci. Sannan wasu ayoyin Allah sun zo, sannan sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ambata a littattafan magabata sun tabbata, sun karanta, amma suka ƙaryata ayoyin. Sannan ayoyin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da su cikin Alƙur'ani, wanda suke tabbatar da manzancinsa kuma suke tabbatar da kaɗaitakar Allah, amma sun ƙaryata su. Don haka babu wanda ya kai waɗannan zalunci. Innahu la yuflihu zalimun. Allah ce yadda lamari yake, la yuflihu zalimun, azzalumai sam ba sa rabauta, azzalumai ba za su taɓa rabauta ba, haka suke, haka za su koma, sannan makomarsu ba ta da kyau, wuta ce ta jahannama. Allah ya kiyaye. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa yawma nahshuruhum jami'a, ranar da za mu taro su gaba ɗaya, ita ce ranar tashin alkiyama.
Za a taro kowa, ga mutanen kirki, ga waɗanda suke mushrikai da maƙiya Allah, da waɗanda suke dukkan aika-aikan da suka yi a duniya. Nahshuruhum jami'a, za mu haɗo su gaba ɗaya. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan a wannan rana sai mu ce wa waɗanda suka yi tarayya da Allah, sai a ce musu aina shuraka'ukumul ladina kuntum taz'umun, ina ababen tarayyanku da kuka haɗa, kuka yi tarayya da su da Allah, kuke bauta musu, kuke raya cewa sun cancanci a bauta musu, ina suke? Ranar da za a taru duk duniya ta taru, wasu sun bautawa itatuwa da suka sassaka, wasu sun bautawa bishiyoyi, wasu sun bautawa dabbobi, masu bautan shanu suna nan, wasu sun bautawa wasu abubuwa daban. To an tashi tashin alkiyama, a cikin wannan cunkoson sai a tambaye su, aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun, ina waɗannan shuraka waɗanda kuka haɗa su da Ubangiji wajen bauta, ina suke waɗanda kuke raye su ma sun cancanta a bauta musu? To yau ga rana an taro kowa, rana ce wadda imanin mutum za ta tserar da shi. To ina waɗannan ababen tarayyan naku da kuke haɗawa da Allah, ina suke? Allah ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Allah ce ina, sannan a wannan rana lam takun fitnatuhum, wasu malamai suna fassara lam takun hujjatuhum, ma'ana hujjansu ba zai zama ba face kawai kaji suna cewa wallahi mun rantse da Allah rabbina Ubangijinmu ma kunna mushrikin, ba mu kasance muna tarayya da su ba ne. Kaga suna ƙaryata kansu da kansu, ba mu yi tarayya da kai da su ba. Wannan shine hujjansu a ranar. Ko kuma thumma lam takun fitnatuhum, wato jarrabawarsu ba za ta zama ba a wannan rana face sai ka ji suna cewa, ma'ana suna ƙaryata kansu da kansu, illa an qalu wallahi rabbina, sai dai ka ji suna cewa wallahi ya Ubangijinmu ma kunna mushrikin, mu fa ba mu yi tarayya da kowa ba, ba mu haɗa Allah da wani ba cikin bauta. Wannan fitina ce, mutum yana ƙaryata kansa da kansa a lokacin da tabbas ya mutu yana mushriki, bai tuba ba, yana bautar wani Allah, baya bautawa Allah, shine tsantsan mushriki. To a gaban Allah kuma an ce su kira waɗannan ababen da suka bautawa koma bayan Allah, suka haɗa Allah da su, sannan kuma suka ci gaba da ƙaryata kansu, suna cewa ina mu fa ba mu yi tarayya da kowa ba. To shine fitnatuhum, wannan jarrabawa ce gare su ta faru. Ko kuma fitnatuhum, wai sun riƙe hujjansu kawai shine su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, muna rantsuwa da Allah ya Ubangijinmu cewa mu ba mu yi tarayya da kowa ba. Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba ka ga yadda suke ƙarya wa kansu, suke ƙaryata kansu da kansu. Sun yi shirka, sun mutu da shirka, an ce su kawo ababen da suke bautawa koma bayan Allah, itatuwa suke bautawa, ko ruwa suke bautawa, ko rana suke bautawa, ko bishiya, ko wata dabba. To su kawo ababen da suke bautawa koma bayan Allah. Amma a ranan suna cewa wallahi su ba su kasance, suna kuma rantsuwa da Ubangiji cewa su ba su yi shirka ba. Shine Allah ce unzur kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba ka ga yadda suke ƙarya wa karan kansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abun da suka kasance suna ƙirƙira na ƙarya su jingina ga Allah ya ɓace musu. A ranar duk abun da suka kasance shine hujjan su wajen kiran ƙarya su jingina ga Allah, babu shi, ya ɓace musu. Haka mushrikai in suka je ga Allah subhanahu wataala suna shirka, Allah bai gafarta musu. Sannan a gaban Allah za su ƙaryata kansu da kansu. Haka a ranan babu, ba su da makoma sai wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Wa minhum
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minhum man yastami'u ilayk. Daga cikin mushrikai a rayuwar duniya a Makka suna zaune, daga cikin su akan samu wanda yake zuwa ya saurare ka, ya ji abin da kake karantawa na Alkur'ani, amma ba yana zuwa ne wai don ya ji daɗin Qur'ani ko don ya yi imani. Haka kawai sai su ce bare su je su ji yau mai Muhammad kuma zai ci, yau kuma me yake karanta, yau kuma me aka masa wahayi, ku je ku jiyo mana. Wasu su tafi, wasu su zauna, a je a jiyo yau kuma me yake cewa, an masa sabon wahayi ne, eh, ku je ku jiyo mana me zai karanta. To tun daga tafiyan nasu babu shirin cewa sun je ne don su ji Alkur'ani don ya gyara zuciyarsu, da kawai sun je ne su ji me zai ce don su shiryawa shirin su su kuma na kafirci. Shine Allah ke ba da labari, wa minhum man yastami'u ilayk. Daga cikin mushrikai waɗanda suke bautan wani Allah ba Allah ba, waɗanda suke bautan gumaka, suke faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai man yastami'u ilayk, wanda zaka ga ya zo yana saurare, ba saurare na ganewa ba, ba saurare na ji da karɓa ba. To tunda Allah ya san manufansu wajen sauraren, Allah ce waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Haka sai muka sanya a bisa zukatansu akinnatan, rufi, an yafqahu, balle ma su fahimci Alqur'ani. Tunda manufansu ba shi da kyawu, sai Allah ya rufe zukatansu. Zukatan suka zama cikin rufi, duk abin da zai zo ba ruwansu da shi, dama ba su zo don su ji ba su karɓa ba. Wa fi adhanihim waqra, cikin kunnuwansu kuma muka sanya kurumta, ji suke amma kaman ba sa ji, saboda baya canja musu ɗabi'a, ba sa ma nadama akan abin da suke yi na sabo ko shirka. Suna tsaye kawai tsayin daka akan shirkarsu, suna tsaye tsayin daka akan kafircinsu. Don haka sai Allah subhanahu wataala ya ce sai muka sanya rufi akan zukatansu ta yadda ba za ma su fahimci Alkur'ani ba, don ba sun zo ne don su fahimta ba, sun zo ne don izgili. In sun saurara su je su ji ta ina za su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Idan suka ga kowace irin aya Allah ya saukar wanda take tabbatar da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi manzo ne daga Allah, la yu'minu biha, ba sa imani da su. Kuma duk abin da suka gani na aya wanda ke tabbatar da kadaitakar Allah, to ba sa yarda da shi, su sun fi son shirka. Hatta idza ja'uka, har ta kai ga suna iya zuwa gare ka, yujadilunaka, suna jayayya da kai, suna jayayya da kai. Ka karanta Alqur'ani, sun je don su ji, dama suna zuwa ne don su ji ji na jayayya. Har ta kai ga sun zo suna jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru, sai ka ji kafirai suna cewa in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba wani abu ba ne shi Alqur'ani da ake karantawa, illa asatirul awwalin, face tatsuniyoyi na mutanen farko. Haka suna sifanta Alqur'ani da tatsuniya, maganar Allah. Kaga ashe tun asali ba su da amfani wajen su je su ji Alqur'ani, ba amfani wajen su saurari Alqur'ani. Suna sauraron sa ne kawai don su yi izgili gare shi, su yi izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma yi izgili ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka suke zuwa suna jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan Alqur'ani din kawai asatirul awwalin, asatirul awwalin, wato ma'ana tatsuniyan mutanen farko ne. Kaji yana labari kawai tatsuniya ta shiga ta can ta fita ta can. Haka sun mai da Alqur'ani zance kamar asatir. Na'am.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wannan aya sashin malamai suka ce tana magana ne akan baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da babanensa sun kai kamar mutum 10, ko kuma tana magana akan Abu Talib. Abu Talib shi ma babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da shi Abu Talib yakan ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, bai yadda a cutar da shi ba, amma kuma bai yi imani da shi ba. Bai yi imani da shi ba, amma bai bari a cutar da shi. Amma fa yana tsananin ƙiyayya da gaba da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma wai a zo a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a hana shi isar da sako, bai barin wani a Makka ya zo ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Abu Talib kenan. Ko kuma aka ce a ammomin baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne sun kai mutum 10, ba iya Abu Talib shi kadai ba. Idan suna mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna mu'amala da shi ta dangantakan jini. Ma'ana ba su taɓa yadda wani ya cuci ɗan uwansu a cutarwa na rayuwa. Amma kuma babu wanda ya kai su ƙiyayya ga abun da ya zo da shi. Don haka suna toshe mutane daga imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓoye, a sirrance. Amma kuma a fili suna nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba soyayya na imani na addini, a soyayya kawai na cewa shi dan uwansu ne. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake ba da labarin ɗabi'arsu. Wa hum yanhauna anhu, su Abu Talib da makamantansa cikin baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da amominsa, ma'ana babanansa mata, wa hum yanhauna anhu, su yanhauna anhu, suna hana mutane daga cutar da shi, suna hana duk wani mai nufin cutarwa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yan'auna anhu, amma kuma suna hana wani kuma yayi imani da shi, suna hana cutar da shi a sirrance, ko suna hana a yi imani da shi. Don haka tunda sun hana a cutar da shi, sai a ɗauka masoya ne gare shi, amma kuma sun hana kuma a yi imani da shi, maƙiya ne gare shi, ma'ana maƙiya ga addininsa, maƙiya ga abin da yake aiwatarwa na saƙon Allah. Don kaga a nan akwai tuƙa da warwara. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu, suna hana a taɓa shi, suna hana a cutar da shi, amma kuma suna hana a yi imani da shi kuma. Shine yan'auna, yan'auna suna katange mutane daga imani da shi, yanhauna kuma suna hana mutane daga cutar da shi. Don haka sun yi wannan, sun yi wancan. Allah ce wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun, ba komai suke halakarwa ba face rayukansu, kawukansu. Wa ma yash'uruna, amma ba sa ji na jiki, su ji a jikinsu cewa kai, abin da muke yin nan ba kyau. Mutum ya ji a jikinsa ya ga kawai abin da yin nan bai dace ba, a ba sa ji. Wa ma yash'uruna, ba sa ji. Haka wa'innan aikin su ya zama tuƙa da warwara, don sun hana a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sun katange mutane daga imani da shi. Imani shine mafi girma ai, shine ake so a yi. Allah ya aiko shi ne don a yi imani da shi, amma kariya daga cutar da shi, Allah zai kare shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah shine mai kare ka daga mutane. Duk wanda ya zo da sharri, Allah yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sharrinsa. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, da zaka ga lokacin nan da za a tsaye da su a gaban wuta, saura fadawa, an tsitse da su, saura kawai a burma su cikin wuta. Da zaka ga wannan lokacin da aka zo aka tsitse da su a gaban wuta, saura su shige ta. Faqalu, zaka ji take suna cewa ya laitana, ya kaitonmu, nuraddu, a da mu duniya, a da mu duniya, wala nukazziba, ba za mu ƙaryata ayoyin Allah ba in an da mu yanzu kam. Wala nukazziba bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata da ayoyin Ubangijinmu ba, a da mu duniya. Wa nakuna minal mu'minina, kuma in an da mu duniya yanzu kam tabbas za mu zama daga cikin mu'minai. Wannan an kawo su gaban wuta saura shiga. A nan ne Allah subhanahu wataala ce da za ka ga lokacin da aka tsaye da su a gaban wuta, saura a auka su cikin wuta, to za ka ji suna cewa ya kai mu, a da mu duniya yanzu kam, in an da mu duniya ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, kuma za mu zamanto masu imani, za mu yi imani da abin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Na
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah subhanahu wataala ya ce ina Bal ina badalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Abinda da suka kasance suke ɓoyewa yanzu ya bayyana gare su cewa wutar jahannama za su. Allah ce walau ruddu, da za a mai da su duniya, da suke cewa a mai da su, da za a mai da su duniya, la'adu limanuhu an, wallahi da za su koma irin aikin da da aka hana su shi za su yi. Wa innahum lakadibun, Allah ce wallahi lalle su lakadibuna, tabbas makaryata ne. In an mai da su duniya, da za a mai da su duniya, irin wancan aikin da suka yi shi za su koma su. Haka suna ƙarya ne, suna ƙaryata kansu. To shi yasa ƙarya tana daga cikin alama ta munafurci. To dai ba a buƙatar mutum ya zama mai ƙarya. Na'am, Allah ya kiyaye.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Allah subhanahu wataala ce wa qalu, suna cewa in hiya illa hayatuna dunya. Wato ita rayuwar duniyar nan ba komai ba ne kawai illa hayatuna dunya. In an mutu ma iya rayuwar duniyar nan ita ne kawai. Idan an yi rayuwar duniya daga mutum ya mutu shikenan an kare. Shi yasa zaka ga Yahudu yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Kawai yana tunanin a rayar da shi shekara 1000. Yana tunanin kawai inda aka yi rayuwar duniya aka ji daɗi aka hole shikenan. Sun ɗauka in sun mutu shikenan magana ta ƙare. Haka waƙalu suke cewa in hiya illa hayatuna dunya. Kawai ba wani abu face iya rayuwar mu nan ta duniya. Wa ma nahnu bimab'uthin, amma ba za a tada mu ba. Ba za a tada mu ranar tashin alƙiyama balle a yi hisabi. A ina? A inda ba za a tayar a yi hisabi ba, to da rayuwar ta zama hutu kenan. Don haka Allah subhanahu wataala zai tada mutane. Qul la tub'athun, menene? Qul bala la tub'athunna. Qul bala wa rabbi la tub'athunna. Kace qul bala wa rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltu. Kace bala wallahi tabbas wa rabbi ina rantsuwa da ubangijina la tub'athunna wallahi za ta yi thumma la tunabba'unna bima amiltu, kuma wallahi za a ba ku labarin abun da kuka yi. Wa zalika 'ala Allah yasir. Wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Ashe yasa walau mitna walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahatu kulli hayy, walakinna idza mitna bu'ithna wa nus'alu 'indaha an kulli shay. Yace walau anna idza mitna turikna, da a ce idan mun mutu shikenan an ƙyale mu magana ta kare, to lakana al-mautu rahatu kulli shay. To da mutuwa ta zama hutu ga kowa, ta zama hutu ga komai. Sai ce walakinna, inda matsalar take mu idza mitna bu'ithna, bayan mun mutu za ta da mu, wa nus'alu an indaha an kulli shay, kuma za a tambaye mu bayan an tada mu din game da kowane abu, duk abin da mutum ya sai an tambaye shi. Wannan shine tashin hankali. Don haka a nan su kafirai tunanin su kawai shine in an mutu shikenan rayuwa dama kawai rayuwar duniya ne shikenan an kare, ba su yi imani da tashin alkiyama, al-imanu bil ba'th ba su yi ba. To shine Allah subhanahu wataala yake ba da labari, suna ganin cewa in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'uthin, mu ba mu zamanto waɗanda za a tada su ba, haka suka yi tsammani. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah subhanahu wataala ce walau tara idh wuqifu ala rabbi, da zaka ga lokacin da za a tsaye da su ala rabbihim, gaban ubangijinsu, nan da za a tada mutane kowa ya fito daga kabari ya tsaya ana jiran hisabi. Allah subhanahu wataala ya taro mutane kowa yana nan, an tashi cikin damuwa, tsirara, ba takalmi, ba hula, ba riga, ba tufa.
Da za ka ga lokacin da za a tsaye da su gaban Ubangijinsu. Qala, Allah zai ce, alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan tashin alkiyama da wannan lahira din da yau, alaysa hadha bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne da kuke musawa a rayuwar duniya? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Qalu bala. Sai ka ji kafirai waɗanda da suke ƙaryata sun ce tabbas haka ne, gaskiya ne, wa rabbina, mun rantse da Ubangijinmu gaskiya ne. Gashi nan kowa ya tsaya an tashi, ba wanda ya sai musu, sai dai ƙaryata kansa kawai da kansa. Qala, sai Allah ya ce, fadhuqul azaba, to ku dandani azaba, bima kuntum takfurun, saboda dalilin kasancewanku kuna kafircewa ayoyin Allah, da ku dandani azaba. Don kai ranar tashin alkiyama, wannan ayoyi ne wanda Allah subhanahu wataala yana magana dalla dallan yanda mutane mushrikai musamman suka tsaya tsayin daka suna yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yaƙar alqur'ani, suna faɗa da addinin Allah, suna nuna cewa su babu wani abun bauta da suna nuna cewa ba Allah kaɗai za a bauta ba, ababen da suke tarayya da Allah su ne masu tserar da su. Kuma suka yi tsammanin ba za a yi tashin alkiyama ba, ko suka ƙi imani da tashin alkiyama. To shine Allah subhanahu wataala yana bayani dalla dalla har a kai matsayin da za a tada kowa a tsaya, kuma sai Allah ya tambaye su, alaysa hadha bil haqq? Ƙaryata tashin alkiyama da kuka yi, yanzu tashin alkiyama bai zama gaskiya ba? Qalu bala wa rabbina, za su ce ƙwarai kuwa ga tashin alkiyama na, wa rabbina, mun rantse da Ubangijinmu wannan tashin alkiyama ne ya zama gaskiya. Haka sai Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, da ku dandani azaba saboda kafircewan da kuka yi a duniya. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah subhanahu wata'ala ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Wallahi tabbas waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah da za a yi na ranar tashin alkiyama, waɗanda suka ƙaryata wannan sun yi asara. Duk asara ta ƙare ga wanda za a ce ya zo tashin alkiyama yana mai ƙaryata ta, bai yadda ba, bai yi imani da tashin alkiyama ba, kuma sannan har ya tafi ya bar duniya a haka ya tafi yana ƙaryata tashin alkiyama, to wannan yayi asara. Ne Allah ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Wallahi tabbas sun yi asara waɗanda suka ƙaryata da haɗuwa da Allah. Dole za a haɗu da Allah. Hatta idza ja'atuhumus sa'atu baghtatan, har sai da tashin alkiyama ya zo musu baghtatan, ba zato ba tsammani. Qalu, sai suka rinka ɗora cewa ya hasratana, ya kaitonmu, ala ma farratna fiha, a bisa wuce gona da iri da muka yi fiha a rayuwar duniya, ko kuma fiha wuce gona da iri da muka yi akan sha'anin ita tashin alkiyama. An fassara biyu. Haka qalu, za su rinka cewa ya hasratana, ya kaiton hasaranmu, ya hasaranmu, ala ma farratna fiha, a bisa wuce gona da iri da muka yi a rayuwar duniya, ko kuma ala ma farratna fiha, ya hasaranmu, a bisa wuce gona da iri da muka yi akan sha'anin tashin alkiyama. A rayuwar duniya suna ganin kawai holewa za su yi, rayuwar duniya za a yi, babu maganar tashin alkiyama, sun wuce gona da iri. Allah yana tabbatar da za a yi tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako za a yi tashin alkiyama, su sun karyata. Ko kuma su suna ganin tashin alkiyama kwata-kwata babu ita. Ko kuma a rayuwar duniya sun yi ta yin aika-aikansu da shirka da sako da zunubai da abin da suka ga dama suna ta yi, shine sun wuce gona da iri a rayuwar duniya. A sha'anin tashin alkiyama kuma an ce za a yi tashin alkiyama, sun ce a'a, ba za a yi tashin alkiyama ba, in an mutu shikenan, na mutuwa na haya kawai, mutuwa ne sai rayuwa shikenan, ba wani abu. Don haka mutum ya rayu kawai ya more, iya rayuwa ce. To wannan sun wuce gona da iri a maganar tashin alkiyama.
Allah ce wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhuri, kuma su za su rinka ɗaukan nauye-nauyensu akan wato bayansu. Kowace rai ita za ta ɗau nauyin abun da ta jawo wa kanta ranar tashin alƙiyama. Allah taziru waziratun wizra ukhra. Yawa, babu wata rai da za ta ɗau nauyin wata rai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Babu wani abun da ɗan adam zai gani sai abun da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Kuma lalle aikin da yayi shi za a nuna masa, tabbas zai gani, za a nuna masa. Thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Sannan za a sakan kawo mutum sakamako cikakke in yayi aikin alkhairi, falillahi alhamd. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce faman wajada khairan falyahmadillah. Wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsuhu. Wanda ya samu sabanin alkhairi kar ya zargi kowa, kawai sai kansa. Don shi ya kauce wa imani, shi ya zabi shirka, shi ya zabi ta'addanci, shi ya zabi miyagun ayyuka, shi ya zabi sabawa Allah kala kala. Don haka kar ya zargi kowa sai kansa. To shi yasa a nan ma Allah subhanahu wataala ya ce wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhuri. Alhali su suna ɗauke da auzarahum, nauye-nauyensu, zunube-zunuban da suka aikata, ala zuhurihim, a bisa bayansu. Kowa yana ɗauke da kayansa. Allah ce ala, saurara, sa'a ma yaziru. Kai, abun da suke ɗauke da shi na nauyin zunubai yayi muni, yayi muni. Inda aka ce zunubi mutum ya zo da shi yake ɗauke da shi a kansa, ba shi da mafita. Abun yayi muni ko makoma za ta yi muni. Haka babu wanda zai zo da aiki mummuna ranar tashin alkiyama face sakamakonsa kuma ya zo mummuna. Musamman mutum ya zo da shirka ranar tashin alkiyama, haɗa wani da Allah da sauran miyagun ayyuka. Don in dai mutum ya zo yana mai shirka, to duk sauran zunubai ma mai sauƙi ne a gurinsa. Duk shugaban zunubai shine shirka. Wanda ya iya shirka kuma ya yadda zai je ya haɗu da Allah bisa shirka, to dole zai samu Allah da sauran zunubai da yawa zai tafi shi. Mafi girman zunubi shine shirka, ko a wace irin rayuwa wanda ya iya yin shirka to ba abin da ba zai yi. Ya zalunci Allah, balle zaluntan bayin Allah. Wanda ya zalunci Allah zai iya zaluntan kowa, don baya kunyar Allah balle ya ji kunyar wani. Haka sa'a ma yazirun, yayi muni abin da suke ɗauke da shi na nauyi na shirka da miyagun ayyuka. Allah ya kiyaye. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wataala ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya fa ba komai bace face la'ibun, wasa, wa lahun da sharholiya. Inda rayuwar duniya ce, duk abun da ake gani a duniya na jin daɗi da bunƙasa da isa yana da ƙayyadadden lokaci. Haka Allah subhanahu wataala bai ɗau duniya komai ba. Da duniya a gurin Allah ta kai fuka-fiki ƙwaya ɗaya na sauro daraja, to da kafiri ba zai sha ruwa ba. Amma ina, duniya ba komai bace a gurin Allah. Yawa, saboda kamar kawai a wulga ne daga safe zuwa yamma shikenan maganar duniya. In an kwatanta da ni'imomin da Allah ya tanada cikin aljanna, da bala'in da ya tanada a wutar jahannama, da tsawon rayuwa a lahira, to ai duniya ba komai ba ne. Duniya ba komai ba ne. Saboda duniya kamar wata shimfiɗa ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kasance a duniya, kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabil. Ya ka zama a duniya kamar wani bako haka, idan bako ya zo zai wuce transit, baya kunce jakarsa. Misali, a mutane sun zo daga Jos za su wuce Maiduguri, sai suka zo Gombe, sai mota ta tsaya a saboda dare yayi. Dare yayi sosai, mutum yanzu mutum abu nan ya taho zai wuce Maiduguri ya tsaya a Gombe, dare yayi, a ce an iso Gombe ƙarfe 12 dare, sai aka dan samu guri aka dan faka mota, sai bari sai an yi sallah suba tukuna. Yanzu wannan zai kunce akwatinsa, ya yi ta ciro kayansa yana shimfiɗawa a cikin Gombe. Bayan 12 dare aka zo aka dan faka, Kafin bayan da za a iya kunce akwatinsa na kaya ya kama, in ma kasuwanci zai je ba zai kasa dai a nan ba, don bai iso Maiduguri ba, zai je kasuwanci Maiduguri. To kawai sai aka zo Gombe 12n dare, irin kafin gari ya buna a yi sallan asuba a wuce, kawai shi kenan sai aka ga yana ta kasa kaya, za a ɗauka bai da lafiya. Shine kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabil, ko mai tsallake hanya, mai tsallake titi, ya zo bakin titi zai tsallaka, yana duba dama yana duba hagu, kawai yana duba hagu ne da dama ya ga cewa ba abun hawa ya tsallaka. Amma mai tsallaka titi da ya zo kawai sai aka ga ya shimfiɗa taburma, sai ya shimfiɗa katifa, sai ya kwanta. Za a ce ya tsallaka titi, ya zo tsallaka titi? Ina, ya zama ya zo dirsan kawai har kwanciya. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so mutane su ɗau duniya kamar tsallake titi za a yi. Ma'ana kawai duk tsawon rayuwar da mutum zai yi, in an kwatanta da tsawon rayuwar da za a yi a lahira, to duniya kamar mai tsallake titi ne. Kawai da mutum ya duba dama ya duba hagu, kawai ba mota sai ya tsallaka, shikenan yanzu zaka daina ganin sa. To haka rayuwar duniya take, saboda ƙanƙantanta da gajartanta da rashin amfaninta da rashin muhimmancinta in an kwatanta da lahira. Yanzu baka ga ba tun da aka fara mutane a duniya suke rasuwa, har yanzu ba a ji wani ya taso ba. Duka shekaru dubban da aka yi, babu wanda ya gama gajiya da kwanciyan kabari ya taso. Amma duniya ba, kullum mutuwa ake, kullum ana mutuwa, jira-jirai su mutu, matasa su mutu, yara ƙanana su mutu, dattijai su mutu, tsofaffi su mutu, maza su rasu, mata su rasu, duk gaba ɗaya kullum duniya kan barinta ake yi. Saboda ita dama kawai an zo a bari, yau an zo a bari ne. Amma lahira duk wanda ya je to kawai ya je ne, sai dai a ce masa sai mun zo. Wanda yake duniyan in ya ga wani ya rasu sai dai ya ce shi ma sai ya zo. Abai bai zai taɓa cewa wanda ya rasu sai ka dawo ba, ba maganar sai ka dawo, sai dai ya ce masa sai mun zo. To saboda haka ashe a ita rayuwar duniya gaba ɗayanta la'ibun ne walahu, wasa ne kawai da sharholiya. Allah subhanahu wataala bai ɗau rayuwar duniya komai ba, kamar wannan ne. Allah ce walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Wallahi gidan lahira khairul lil ladina yattaqun, shine alkhairi ga waɗanda suke taka tsantsan da dokar Allah. Waɗanda suke bin dokar Allah, suke taka tsantsan da dokar Allah, wallahi lahira ita ce alkhairi gare su. Amma duniya gidan jarrabawa ce, gidan dandanawa a wuce ne kawai. Afala ta'qilun, Allah ce ba za ku hankalta ba ku gane. Afala ta'qilun, duniyar ne za a shantake, a yi ƙarya, a yi ha'inci, a yi zalunci, a yi ta'addanci, a yi duk abubuwa waɗanda babu kyawu a duniya kawai, kuma alhali lahira aka dosa. A to shine Allah ce afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba, ku gane, ku mai da hankali, ku yi abun da ya dace. Na'am.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah subhanahu wata'ala ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Allah ce haƙiƙa mun sani, mun sani tabbas, innahu yadda lamari yake, la yahzunuka alladhi yaqulun, tabbas yana bata maka rai abin da suke faɗa din. Ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun sani yana bata maka rai. A ce masa kahin, boka, a ce masa majnun, mai taɓin hankali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce masa sahir, masihirci, a ce masa sha'ir, mawaki. Duka wannan an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi masa sihiri, an tona rami a hanyar da zai wuce, an sassoka ƙayoyi don ya taka. Dukkan gaba an yi masa, an karya haƙwaransa, an fasa kumatunsa, jini yana zuba. Duka wannan gaba ne da kafirai suka yi masa. Don haka Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulu. Haƙiƙa mun sani lalle yana ɓata maka rai abin da suke faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙurinsa da kamalarsa da darajarsa, dole hankalinsa yana tashi, ransa yana ɓaci akan abubuwan da suke faɗa a kansa, su ce kaza ne, su ce kaza ne, a ƙirƙiro wancan a jingina gare shi, a ƙirƙiro wancan a jingina gare shi. Ko mai da'awa zai iya samun kansa wani sa'i ai ta maganganun da bai dace ba gare shi, alhali yana kan gaskiya. To qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Haƙiƙa mun sani cewa yadda lamari yake, wallahi tabbas abun da suke faɗa yana ɓata maka rai. To amma ka sani fa innahum la yukadzibunaka. Lalle su ba kai din suke ƙaryatawa ba. Ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Amin ake cewa. Idan fa mutum yana tsoron kar ya kashe kuɗinsa, yana son sai wani lokaci zai amfani da shi, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ba aiko shi zama manzo ba. Zace akwai Muhammadu Amin, kai masa. Idan ka bashi ajiya yadda ka ajiye haka zaka zo ka same su. Kowa ya yarda da shi, kowa ya amince da shi. To shikenan kawai daga Allah ya aiko shi shikenan kuma sai su ce a'a. Shi yasa Allah ya ce a'a, fa innahum la yukadhibunaka. Lalle su ba kai din suke karyatawa ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sai dai su azzalimai da ayoyin Allah suke jayayya. Da yawa wani sai zaka samu wani kawai saboda Allah ya bashi daman sanin ayoyin Allah ne yasa ake tsanansa, ko kuma ake maganganu miyagu a kansa, ko kuma wasu abubuwa. Amma ba da a ce shaksiyansa ne kawai haka, ba wanda zai damu da shi. Ko wasu irin abubuwa zaka ga, misali yanzu ina an ce ma malamin islamiyya, malamin islamiyya da wanda ba malamin islamiyya ba suna da bambanci a idon jama'a. Walakanci da sauran sai gana yau malamin islamiyya ba komai ba ne ba, a'a, don kasancewarsa yana da alaka da islamiyya. Kasancewarsa yana da alaka da islamiyya shine ana ganin su kan bai da daraja, a'a, ana ganin kaza, ba ana karyata shi ba ne ko ba a yadda shi mutum ba ne. An san shi mutum ne mai kamala, yafi dumbin jama'a kamala da na halitta da sifan halitta da ko'ina, amma kasancewarsa shi malamin islamiyya ne, to wani sai ga ana masa wata irin mu'amala. Haka qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Alaƙan mutum da ayoyin Allah shi ya kawo wannan, ya an fara tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaƙarsa da ayoyin Allah ya sa kawai ka tsaya nan. Qad na'lamu innahu la yahzunuka, nan za mu tashi insha Allah. Wallahu ta'ala.
الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Ya Allah ya kan Allah ya gafarta musu, zuriya ba su albarka, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Sai masu neman addu'a. Wanda suna so a tashi addu'a neman aiki su a tashi addu'a. Wanda kuma ya gama karatu Allah ya kawo aiki mai albarka. Wanda sun samu karuwa na yara da mata da suke so a tashi addu'a, Allah ya albarkaci zuriyarsu. An yi suna neman aure da su tashi addu'a. Wanda ya kawo kayan da su tashi addu'a. Akwai marasa lafiya daban-daban da suke so a tashi addu'a, Allah ya ba su lafiya. Wanda yana cikin yanayi da su a tashi addu'a, wanda da bisa bashi a kan neman jari mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan bayin Allah da suka turo suke bukatan bayin Allah su taya su da addu'o'i, muna fatan Allah ya karɓi addu'o'i mu. Wanda suka gama makaranta suna bukatan aiki, Allah ya ba su aiki mai albarka. Da waɗanda suke da fama da rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka kawo kaya, Allah ya ba su ciniki mai albarka. Da sauran duk wanda aka ambaci bukatunsu daban-daban.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أدم الأمن والسلامة في بلادنا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم من أراد أمننا بسوء أو مكر أو أذية، اللهم أشغله بنفسه يا حي يا قيوم. اللهم فرد كيدهم عليهم يا ذا الجلال والإكرام، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم بارك لنا في أهلنا وذرياتنا واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Alaikum assalam. Na'am.
Ya, amma yanzu ya gama samu. Allah ya ƙara albarka.